To fa, a yanzu dai labarin da yake ci gaba da ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta shine batun da gwamnatin jihar Sokoto ke yi na tsige sarkin musulmai wato Sultan. Tabbas wannan labari ne da ya ɗauki hankali inda ba a yi zato ba, ba a yi tsammani ba. Sai dai ƙungiyar kare haƙƙin musulmi MURIC ta koka kan shirin da gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto yake yi na tsige sarkin musulmi Alhaji Muhammadu Sa'ad Abubakar na uku. Babban daraktan MURIC Farfesa Ishaq Akintola ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Wannan takaddamar na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta cece-kuce tare da takun saƙa kan tsige wasu sarakuna a jihar Kano. A baya dai gwamna Ahmad Aliyu ya kori sarakunan gargajiya 15 bisa wasu laifuka da suka aikata a jihar Sokoto. A cikin wata sanarwar da Akintola ya ce musulmin Najeriya sun ƙi amincewa da duk wani tunanin tsige sarkin musulmi. Shugaban ƙungiyar ta MURIC ya yi gargaɗin cewa kada gwamna Aliyu ya yi yunƙurin tsige sarkin musulmi, domin hakan ba ƙaramar haifar da tarzoma zai yi ba a Najeriya gabaki ɗaya. Idan dai ba a manta ba, lamarin tsige sarakuna a arewacin Najeriya lamari ne da yake ta ɗaukar hankali, musamman ma yadda ake ta wulaƙanta sarakunan da suke da ƙarfin faɗa a ji a yankinmu na arewacin Najeriya. Tun kafin ta kai ga haka dai an ji wani shiri na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu wanda yake cewa yana shirin ya mayar da Najeriya ta koma tafarkin yanki-yanki, ma'ana kowane yanki ya dogara da kanshi. Sannan wannan shiri na shugaban ƙasa zai haɗu da ƙalubale iri-iri, musamman ma daga yankin arewacin Najeriya, wanda idan aka ce za a tabbatar da wannan tsari na kowane yanki ya dogara da kanshi, to tabbas yankinmu na arewacin Najeriya zai fuskanci koma baya tare da wasu wahalhalu sababbi da za su riski al'ummar wannan yanki, wanda idan har hakan ta tabbata akwai matsaloli da yawa. Ana ganin cewa waɗanda za su iya takawa wannan abun birki a arewacin Najeriya, duk da ana cewa akwai ƙarancin manya a arewacin Najeriya, amma har yanzu akwai waɗanda ba za su bari hakan ta faru ba. Waɗanda ba za su bari ba kuwa sun haɗa da sarkin musulmi da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Nasiru El-Rufa'i, da kuma tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma Sunusi Lamiɗo Sunusi. Ana ganin ba za su iya bari hakan ta faru ba. Mutane da dama na tunanin cewar hakan ce ta sa aka yi amfani da waɗansu 'yan siyasa da kuma gwamnoni domin a wulaƙanta waɗannan mutane da yanzu haka ake ta jijjiga kujerunsu. Idan dai ba ku manta ba, gwamnan jihar Kaduna wanda yaro ne ga shi El-Rufa'in ya sako El-Rufa'i a gaba wajen ganin cewa sai ya binciki gwamnatinsa da ta gabata, inda ya ce an yi sama da faɗi da wasu maƙudan kuɗaɗe, wanda yanzu haka El-Rufa'i ke fuskantar tsangwama. Ana muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da yankinmu na arewacin Najeriya lafiya da ma ƙasa lafiya baki ɗaya.